Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan fili gani gawa ne. A littafin nan Maliku Saif ɗan sarki zai zana na biyar, fassara Aliyu Abubakar Sharfaɗi. Idan ne ba ku manta ba, mun bar Maliku Saif inda ya kwashe labarinsa kaf tun daga farkon rayuwarsa har zuwansa wannan waje da ya tarar da wani mutum dogo a zaune shi kaɗai. To da mutumin da ya ji labarin sai ya cika da mamakin kwaramniyar da ya sha a rayuwa. Ya dube shi ya kaɗa kai ya ce, "I lalle ka isa na baka labari na, yanzu ko zan sanar da kai." Mutumin ya fara da cewa, ni suna na Shebanu, kuma ni mutumin wannan ƙasar da zaka shiga nan gaba ce. Dalilin kwa da yasa ka ji na ce zaka kai kanka ga halaka shine akwai wani boka kafiri mai bautar wuta yana zaune akan wani dutse da ke bayan birnin mu tare da 'ya'yansa. Wata rana sai 'ya'yansa suka nemo uban ya gina musu gidaje cikin ilimin bokanci a wani fili da ke cikin iyakar ƙasar mu. Bokan ya rubuto wa sarkin mu takarda yana so ya bashi wannan fili. Ganin wannan takarda sai sarkin mu ya ce da shi, mu ba za mu baiwa kafiri matsafi muhalli a cikin mu ba. Sam wannan ba za ta yi ba. Nan muka dakata a wancan shirin, kuma halin yanzu za mu ci gaba. Sarkin mu ya aika da boka cewa ai san wannan ba zai yi ba. Ran boka ya ɓaci ƙwarai da jin haka. To a wannan lokaci sai ya aikata wani tsafi, duk ƙasar mu ta zama taɓo, duk da gidajenmu da mutanen ƙasar mu muka riƙa nitsewa ƙasa muna mutuwa. Haka da mutanen ƙasarmu suka halaka, sai kaɗan waɗanda suka tsere suka fita suka bar birnin suka koma can cikin wasu duwatsu da ke bayan birninmu, su ne suka tsira. Ni kuma a lokacin da wannan abu ya faru bana nan, na tafi kiwo. Lokacin da na dawo sai bokan na ya kama ni ya zaunar da ni a nan wurin bisa wani asirin tsafi. To kaga anan ɗin nan bayan da ikon tashi daga nan inda nake zaune. Bayan da ya gama wannan sai ya gina babban ɗansa mai suna Abu Hashisha wani gida, ya sana'anta masa wata ɓauna domin ta zamo abar hawansa kuma ta riƙe masa gadinsa, kuma ya sanya aljanu suna yi masa hidima. Ita wannan ɓauna tana furzar da wani yawo mai guba, sannan tana fesar da wuta daga bakinta. Kai komai yawan rundunar mayaka ba za su iya yin galaba da ita wannan ɓaunar ba. Ɗansa na biyu kuwa mai suna Hariku, shi kuma ya gina masa wani gidan akan wani dutse, sannan ya sa aljanu suka gewaye dutsen suna gadinsa. Ya aikata wani tsafi wanda shi dutsen yake feshin wuta da aman kwantsi wanda komai yawan runduna zai daidaita ta. Sannan ɗansa na uku kuma ya gina masa wani gida, ya sana'anta shi ta tafarkin tsafi, ya kuma sa aljanu suke masa hidima kuma suke gadinsa. Ɗansa na huɗu kuwa mai suna Mariku sai ya gina masa wani gida da sirrin tsafi, ya sa wasu aljanu su ne masa hidima, sannan kuma ya masa wani sirri a idansa wanda duk wanda ya kalla da niyyar nufaka sai kawai ka ji kamar an ɗaɗɗore ka, ba ka da ikon ka motsa, sai ya zo ya aikata maka abin da yake so. To kaji wannan shine labarin wannan ƙasa tamu. Da Maluku bai ji haka sai ce, to kwantar da hankalinka, da yardar Ubangiji zan ɗaukar muku fansar ƴan uwanku kuma zan kuɓutar da ku daga sharrinsu. Ko da mutumin da ya ji haka sai ya ce, kai dai kada ka kai kanka ga halaka, domin ina gudun haɗuwarka da ɗaya daga cikinsu. Rufe bakinsa ke da wuya sai Maluku bai zare takobin nan ya sari ƙasa da shi yana sara, sai Shamrunu ya ji duk kamar an kwance shi. Ya yunkura ya miƙe tsaye miƙa ya gode Ubangiji, ya tsaya yana mai matuƙan mamakin kasancewar wannan lamari. Ya dubi Maliku Sabe ce, kai haƙiƙa lamarinka mai girma ne, gashi ka kuɓutar da ni daga wannan bala'in, kai madalla ka kyauta min ƙwarai, to yanzu ni ma ya kamata na saka maka. Maliku Sabe ya amsa masa ya ce, ni yanzu abin da nake so kai min kawai ka raka ni inda gidajen 'ya'yan wannan bokan suke, wannan shine kawai abin da nake buƙata kai min. Shamrunu ya ce, kai amma ka zo da buƙata mai tsauri gare ni, domin ko ni ina tsoron gamuwa da 'ya'yan wannan boka, amma babu komai, mu tafi na nuna maka. Suka kama hanya suka yi ta tafiya, can sai suka fara hango gidan babban ɗan bokan mai suna Abul Hashisha. A nan sai Shamrunu ya tsaya ya ce, to kaga ga gidan can, ka je kai kaɗai, ni ina daga nan. Maluku sai ce, to ka jira ni a nan har na dawo. Ya kama hanya ya tasan ma gidan nan takobinsa a zare. Ko da aljanin da ke gidan suka hango shi da takobin nan, duk sai suka gudu, suka fita suka bar gidan. Da zuwansa ya shiga cikin gidan ya iske a wannan lokacin Abul Hahisha ya hau ɓaunarsa ya fita bayana. Ya kama zagaye a cikin gidan, ya shiga na ya fita can. Yana cikin haka sai hango Abul Hashisha tafe akan ɓaunarsa. Da ya ga ya kusa zuwa sai ya nemi wani wuri ya laɓe yana hangensa. Da zuwan Abul Hashisha ya sauka da kan ɓaunarsa ya shigo cikin gidan. Da zuwansa ya kwanta, da kwanciyarsa sai bacci kwashe shi. Ko da Maluku sai ya ga haka sai ya fito daga inda yake laɓe. Yana fitowa sai dabban nan wato ɓaunan nan ta jiyo ƙanshinsa, ta wani irin ruri ta nufo inda yake. Da Maluku sai ya tabbata ta gan shi sai zaro takobin sai ya kaɗa ta.
Ko da ɓaunan nan ta ga takobinsa, sai sirrin da ke jikinta ya karye, ta juya a guje ta gudu tana cewa, ka hutar da ni bisa bautar wannan tsinan nan. Ta tafiyarta. Duk abin da ake, Abulhahisha ya farka yana tsaye na kallo. Ko da ya ga ɓaunarsa ta gudu sai yunƙuro yayyo kan Maliku Saif gaba ɗaya. Kafin ya ƙara so, Maliku Saif ya kafta masa sara, ya raba kansa biyu, ya faɗi ƙasa matacce. A wannan lokacin nan take sai gidan ya ɓace gaba ɗaya. Maliku Saif ya gan shi tsaye a fili, gagawar Abulhashisha a gabansa. Ko da Shamrunu ya hango haka sai ya taho a guje ya zo gaban Maliku Saif ya masa jinjina yana murna. Daga nan suka wuce zuwa gida na biyu. Da suka kusa zuwa gidan sai Shamruru ya nuna masa gidan. Ya tsaya yana hangen Maliku Saif ya nufi gidan da takobi zare, ya kutsa kai ya shiga cikin gidan. Jim kaɗan sai Shamrunu ya ga gidan ya ɓace. Ya hango Maliku Saif a tsaye, gagawar Abulhariku kwance a gabansa cikin jini. Ko da ya ga haka sai ya tabbata Maliku Saif ya yi nasara. Bai ankara ba sai yanko a guje ya zo ya iske Maliku Saif yana mai masa jinjina. Daga nan sai suka wuce zuwa gida na uku, inda nan ma ba tare da ɓata lokaci ba Maliku Saif ya galaba ya kashe Abulmaliku. Sai suka wuce zuwa gida na huɗu, wato gidan Abulmaliku. A nan ya hutu yana tsaye a ƙofar gidansa. Ko da suka hango shi sai suka ƙara hanzari suka ƙara sa gabansa. Da zuwan su sai Abulmaliku ya dubi Shamrunu ya ce, kai kuma ya aka ka tashi daga inda babanmu ya ajiye ka har ka zo da shi? Rufe bakinsa ke da waya sai Maliku Saif ya ce, kai rufe mana baki, mu ba surutu ne da kai kamu ba. Na zo nan ne domin ɓata tsafinku da kuma ɗaukar fansar rayukan musulmi da kuka kashe. Kai ma na kashe ka kamar yadda na kashe sauran ƴan uwanka guda uku a baya. Ko da jin wannan magana sai ta harzuka zuciya Abulmaliku. Ya fusata ya ƙura Maliku Saif ido da niyyar nufa kashi. Bai ma san yana yi ba. Ko da ya ga haka sai ya ce da Maliku Saif, amma duk yadda aka yi kai boka ne, domin na ga na dube ka cikin tafarkin tsafi domin na cutar da kai, amma na ga ya ƙi kama ka. Maliku Saif ce, ni ba boka ba ne, dogaro da ubangiji na ne da kuma sirrin da ke jikin takobin nan nawa. Ko da Abdulmaliku ya jiyo wannan maganar sai ya juya siga yaudara ya ce, sanar da ni shi wannan ubangiji naka, ka sanar da ni addinin ka na shiga, domin na fahimci addinin nan naka gaskiya ne. Nan da nan Maliku Saif ya gaya masa kalmar shahada, ya maimaita, ya musulunta a fili, amma zuciyarsa ba haka ba ne. Ba haka sai ya ce, tunda yanzu na musulunta na da addininka, yanzu mun zama ɗaya, ina so ka bani takobin nan naka na gani, domin na fahimci lalle wannan takobin naka yana da fa'ida mai yawa. Da Maliku Saif ji haka sai ya ce, ai ina, ni wannan takobin na ba zan kuma ba kowa ya gani ba, domin an auna ni da irin wannan a baya. Da Abdulmalik ya ji wannan magana tasa sai fahimci lalle ba zai bashi takobin nan ba. Sai ya shammace shi ya wuf ya kai wa takobin danka ya riƙe kam. Suka kama kokawa da Maliku Saif, suka yi ta kici kici yana ƙoƙarin karya takobin, shi kuma Shamrunu yana tsaye yana kallon su. Ganin Abdulmalik ya kukuta ya dage yana ƙoƙarin balla takobin nan, sai ya ɗauki dutse ya dubi gindin kunna Abdulmalik ya buga masa dutsen nan, amma ina, ya ga ko kula bai ba. Sai sun kuya kama 'yan ƙasansa ya ta karkare ya husga. Abdulmalik ya saki takobin ya faɗi ƙasa. Maliku Saif ya ɗauke masa kai da takobin nan take mutu. Daga nan sai suka wuce zuwa gindin dutsen da shi bokan yake. Da zuwansu suka iske bokan zaune cikin wani kogon dutse. Ko da ya gansa sai yunkura zai miƙe, amma ina, bai samu damar miƙewa ba. Maliku Saif ya sa takobi ya tsinke masa kai, shi ma nan take mutu. A wannan lokaci sai Maliku Saif ya yi wa Shamrunu sallama ya ce da shi zai wuce. Da Shamrunu ya ji haka sai ce, a yanzu bai kamata ka tau ba, sai ka zo mu tafi wurin sarkin mu can inda suka koma suka ɓuya, ka shaida masa wannan labari, kuma ka dawo da shi cikin birninsa da jama'arsa, domin yanzu idan ni kaɗai na koma na gaya musu ba za su gazgata ni ba. Sai bi shi suka tafi can bayan wani katon dutse. Da zuwansu suka iske shemomi da mutane da ana ta harkoki. Duk jama'a da suka ga Shamrunu sai suka riƙa mamakin yadda aka yi kubuto daga dakon nan da boka ya masa. Haka dai suka wuce zuwa shemar da sarki yake. Da zuwansu bayan sun yi gaisuwa, Shamrunu ya kwashe labari kaf ya ga sarki. Da ya ji wannan labari duk da haka bai gasgata ba, sai da aka tura wasu mutane suka je suka gano tukuna, sannan suka yadda. Duk jama'a aka ɗau murna. Sarki da mutanensa da aka ɗunguma aka koma cikin birni, kowa ya koma gidansa. Bayan da aka natsa sarki ya zauna a fada aka yi fadanci. Bayan da aka gama sai umarci Shamrunu da ya kai Maliku Saif masauki domin su yi masa walima kafin ya tafi. Fada ta watse, Shamrunu da Maliku Saif suka fito. Ya kai Maliku Saif wani gida, ya ce to nan ne masaukinka. Ya dubi gidan ya ga an ƙawata shi ƙwarai, ya shiga wani ɗaki ya iske shi cike da shimfiɗu da wani ƙaton gado na alfarma.
Ya yi tsalle ya haye bisa gadon ya kwanta ba tare da ɓata lokaci ba, bacci ya kwashe shi. Ya yi ta sharar barci har zuwa wani lokaci can, sannan ya farka yana mai jin yunwa. Ya tashi ya duba bai ga Shamrunu ba. Har dare gari ya waye, rana ta fito, sai da yamma sannan sai ya ga Shamrunu ya shigo. Suka gaisa, ya ce da shi, kai ni fa yunwa nake ji. Ya za ku ajiye ni tun jiya ba ku bani abinci na ci ba? Sai Shamrunu ya ce, kai dai ɗan ƙara haƙuri, nan ba da daɗewa ba za ka ga irin karramawar da sarkinmu zai maka. Domin mu a al'adarmu wannan ƙasa tamu, idan sarki ya baƙo zai zauna har tsawon kwana 2 ban bashi ko ruwa ya sha ba. To bayan kwana 2n nan sannan sarki zai sa a tara masa abubuwan ci da na sha masu yawan gaske ya cinye su. In kuma ya kasa cinyewa, to sai sarki ya sa a yanka shi. In kuma ya cinye, to anan sai sarki ya ƙare masa wata kyautar ya sallame shi tafi. Maliku Sabi haƙura, suka ci gaba da hira har dare, sannan suka yi sallama, Shamrunu ya tashi ya tafi. Gari na wayewa sarki ya fito fada ya zauna, fada ta cika makil ana ta fadanci. Bayan da aka ɗan natsa sai sarki ya umarni da a fito da abincin da aka shirya domin Maliku Saif. Nan da na aka yi ta fito da darika na abinci da tulunan abubuwan sha ana ajiyewa. Sai da aka tara abincin da duk mutanen garin ma in sun taru ba za su iya cinyewa ba. Bayan da aka gama kawo abincin tsaf, sai sarki ya umarni da a kira Maliku Saif. Aka je aka kira shi ya zo ya zauna. Zaman sa ke da wuya sarki ya dube shi ya ce, ya kai wannan bako namu, kamar yadda na ambata maka a baya, ba za ka bar ƙasar nan ba sai ne maka walima na karrama ka. To yanzu shine na sa aka shirya maka wannan abincin, sai kai azama ba mai taya ka. Ko da Maliku Saif ya duba tarin abincin nan sai riƙa rayawa a zuciyarsa yana cewa, ai yanzu kawai bari na ci iya ci na na bashi. In kuma suka ce za su yi min wani abu, na yaƙe su dinna halaka su baki ɗaya. Ba tare da ɓata lokaci ba Maliku Saif ya juya kan abinci ya jawo wani daro, ya ɗebi abincin ya kai loma ta farko bakinsa, ya kuma miƙa hannu zai ɗebi loma ta biyu, sai ya ga daren babu komai a ciki. Ya ture wannan daren ya kuma ja wani, ya kuma yankan loma ɗaya, kan ya ta biyu shi ma ya ga babu abincin. Kayan taƙaice maka haka da ya ta jawo darukan abincin nan duk sai da abincin na ya ƙare kaf. Ganin haka jama'ar da ke wurin suka cika da mamaki, aka yi ta tafi. Sarki ya dubi Maliku Saif ya ce, kai lalle ku ka isa sadauki wanda ya cancanci a girmama shi. To yanzu na so na aura maka 'yata ka zauna nan tare da mu. Sarki na faɗin haka ya tafi gida. Maliku Saif da Shamrunu suka taho masaukin Maliku Saif. Da zuwan su suka zauna, Shamrunu ya dube shi ya ce, kai amma fa ka bani mamaki, yadda kana ɗan ƙaramin nan ka iya cinye wannan abincin. Maliku Saif ya ce, kai ni ba wannan ne ya dame ni ba, baka ji sarki ya ce zai aura min 'yarsa ba? To shine nake so na tambaye ka, ita wannan 'yar sarkin ya take ne? Ita ma doguwa ce kamar ku ko ka gajeriya ce kamar ni? Domin ka san in doguwa ce kamar ku, aure da ni ba zai yi ba. Da Shamrunu ya ji wannan magana tasa sai ya murmushi ya ce, kada ka damu, ita wannan 'yar sarkin kyakkyawa ce fiye da yadda kake zato, sunanta Shamlika. Maliku Saif ya yarda da wannan shawara ta Shamrunu, suka ci gaba da hira har tsawon wani lokaci. Gari na wayewa rana ta ɗaga, Maliku Saif ya fito ya nufi fada. Da zuwan sai ya tara fada ta cika makil ana fadanci, ya faɗi gaban sarki ya gaisuwa. Ya dube shi ya ce, jiya na ambata maka zan aura maka 'yata, yanzu me kace? Maliku Saif ya godiya ya amsa yadda zai aure ta. Nan da nan sarki ya biya masa sadaki da kansa, ya umarci malamai da su ɗaura aure. Aka ɗaura aure, aka yi ta biki har tsawon wasu kwanaki. A ranar biki ta ƙarshe da daddare aka kai amarya ɗakinta. Can zuwa wani ɗan lokaci aka raka ango. Da shigan Maliku Saif ɗakin ya hango amaryarsa Shamlika a kwance, kai ka ce wata bishiyar dabino ce saboda tsayi ga kuma girma. Sai ga ai har mata matar da ya taɓa aura a baya a garin Amlikawa, wato Amlika. Ganin haka sai ya tsaya yana wasu wasi, ya kasa ƙarasawa wurinta. Ta ga haka sai ta ce, barka da zuwa ya sanyin idaniyata, ƙaraso mana, dama kai nake jira ka zo mu yi angwancin mu. Ta miƙo hannu ta ɗauko shi kamar wani jariri, ta ɗora shi a hannunta kamar wani tsuntsu tana kallonsa. To a wannan lokacin sai ya saɓi hila da yaudarar da ita har ta bacci, ya lallaɓa ya sulale gudu. Ya yi ta gudu cikin daji a wannan daren har gari ya waye bai tsaya ba. Can kuma da Shamlika ta tashi da safe ta duba bata gan shi ba, ta tabbata lalle guduwa yi, sai ta tafi ta gaya ubanta. Aka tashi mutum 40 aka ce su bi sawunsa. Mutanen nan suka bazama suka bi sawunsa suka yi ta gudu abinka da dogaye, kafin wani lokaci suka fara hango shi. Da suka hango shi sai suka riƙa kuwa da ƙarfi suna cewa, kana tunanin za ka guje mana ne munafiki?
Ka zo ka auri 'yar sarkin mu, shine kuma yanzu kake so ka gudu ka barta ka mai da ita bazawara ko ba tare da taimaka wani abu ba. To ga mu nan gare ka, za mu zo mu kama ka mu kai ka wurin sarki mu yanka ka bisa wannan zunubi da ka aikata. Ko da Maliku bai ji wannan magana tasu sai ya ƙara mai ya tasa wani katon dutse da ke gabansa. Da zuwansa gindin dutsen sai ya samu wata 'yar kafa ya kutsa ya shiga cikin kogon ya kule ciki ya zamansa. Da mutanen nan suka iso sai suka tsaya suka yi cirko-cirko a bakin kogon, saboda girman jikinsu ba za su iya shiga ciki ba. Sai ɗaya daga cikinsu ya tafi ya karyo wani dogon reshen bishiya ya zo suka fiƙe shi ya yi tsini suka riƙa zungurawa cikin kogon da niyyar su soke shi mutu. Shi kuma yana ganin haka sai zare takobinsa ya samu hannun wanda yake zuro icen ya tsinke masa hannun, ya faɗi magashiyan da hannu yankake. Da suka ga haka sai suka ce ku bari mu zauna a nan har tsawon kwanaki, yunwa ma ta kashe shi, sai mu koma mu gaya sarki cewa ya mutu. Haka suka zauna a nan har tsawon kwanaki 2. A wannan lokaci Maliku sai bai kuntata da yunwa ga kishirwa, sai ya raya a zuciyarsa kawai ya fito su kafsa yaƙi da mutanen nan ya kwaci kansa ya tafiyarsa. Yana cikin wannan tunani sai ga Akisa ta dira a gabansa ta yi masa sallama ya amsa mata ya ce, Akisa, daman kina nan ne ko kuma yanzu kika zo? Akisa ta amsa masa ta ce, ai ina, tun san da muka rabu ɗin nan ba tafiya ne ba, ina biye da kai, duk inda ka shiga ina biye da kai. A lokacin da aka kawo maka abincin nan ai ni ce na riƙa kwashe abincin, su kuma suka riƙa ganin kamar kai kake cinyewa. Ka amma waɗannan mutane ba su da kirki, duk irin alherin da ka aikata musu amma ka ga da abin da suka saka maka. Maliku Saib ya ce maza yanzu ki je ki zo min da abinci tukuna domin ni yunwa nake ji. Akisa ta fita zuwa wani lokaci ta dawo masa ɗauke da 'ya'yan itatuwa, kayan marmari masu yawa iri daban-daban. Ta kawo masa ya ci ya sha ya ƙoshi ya hamdala. Sannan sai Akisa ta dube shi ta ce, ni fa daga yanzu ba zan ƙara taimakon ka ba, illa kawai in ka yarda na ɗauke ka na mai da kai gida can Yamin. Ya dube ta ya ce, ke wai har sau nawa zan gaya miki ne? Tuntuna na gaya miki ba zan koma ba, ko da zan halaka. Sai na je na biya buƙata ta na kubuto da hadimi na Iluru. Amma tun da kin ce haka ki tashi ki tafi, bana buƙatar taimakon naki. Na dogara ga Ubangiji da ya halicci sama da ƙasa, ya halicce ni, ya halicce ki, shine Ubangijin Annabi Ibrahima Halilullah. Cikin fushi Akisa ta tashi ta fita ta tafiyarta, ya zo na ya ci gaba da ci da sha daga 'ya'yan itatuwan da ta kawo masa. Bayan kwana 3 sai mutanen nan suka tashi mutum ɗaya daga cikinsu ya koma ya gaya sarki halin da ake ciki. Sarki da jama'a gari baki ɗaya aka yi hawa suka zo bakin kogon nan suka tsaya. A wannan lokaci sarkin ya umarce su da su tara itatuwa su kunna wuta a bakin kogon. Nan da nan jama'a suka tara itatuwa dala guda suka kunna wuta ya ɗau zafi. Maliku Saib ya kuntata a cikin kogo, babu iska, ga hayaƙi ga zafi, har numfashinsa ya fara ɗaukewa yana fita sama-sama, ya rasa inda zai sa kansa. A wannan lokaci sai ga Akisa ta dira a gabansa, ta ce da shi, ya ɗan uwana, na dawo akan magana ta, ka yarda na ɗauke ka na mai da kai gida ka huta da wannan wahalar, ni ma na huta. Ya dube ta ce, ke ni fa ba zai yiwu ba, ki tafiya ki rabu da ni. Akisa da ta sallalle ba zai yarda da maganar ta ba, sai ta ce to shikenan, duk da haka ba zan iya tafiya na barka ka halaka ba. Sai ta ɗauke shi ta fito da shi ta kai shi can kan wani dutse ta ajiye shi, ta ce bari yanzu ne maza na je wurin waɗannan tsinannin duk na halaka su kamar yadda suka nemi su halaka ka. Maliku sai ce a'a, rabu da su, karki musu haka, domin ko musulmai ne, ni ma abin da ya sa na saurara musu kenan tuntuni. Akisa ta sake duban Maliku sai ta ce to ni yanzu zan tafi tunda kai ka ce ba za ka koma ba. Ya dube ta ce to ba komai, ki je sai na dawo. Ganin haka sai ta kuma cewa to bari dai na ɗan rage maka hanya. Ta ɗauke shi ta tashi sama da shi, suka kama hanya suka yi ta tafiya har tsawon kwana 50. Sannan ta sauke shi ta yi masa sallama ta tashi ta tafi. Maliku sai bai duka ya ci gaba da tafiya shi kadai. Yana cikin tafiya sai ya zo gabar wani katon kogi wanda ba shi da iyaka. Ya tsaya yana tunanin yadda zai yi ya ratsa ya wuce. Sai gama tunaninsa kaf ya ga babu yadda zai yi, sai kuma ya zauna gindin wani dutse da ke gabar kogin nan. Ya zauna ya jingina da jikin dutsen. Can yana zaune sai ya riƙa jiyo sautin murya daga cikin dutsen ana zikiri. Ko da ya ji haka sai ya tashi yana zazzagayawa jikin dutsen, yana so ya gane inda wannan murya take fitowa. Can sai ya gane ai daga cikin wannan kogo ne. Ya matsa kusa sai ga ai ƙofar wannan kogon a toshe take da wani dutse. Sai janye dutsen ya shiga cikin kogon nan. Da shigarsa sai iske wani mutum ne a kwance yake wannan zikirin.
Ya duba ya ga mutumin nan babu hannuwa babu ƙafafuwa, sai gangar jikin kawai. Ya masa sallama. Mutumin nan yana da kwance amsa masa ya ce, barka da zuwa Maliku Saif ɗan sarki zai zana, ɗan Tabi'ul Yamani, ɗan Usudul Baida'a, ɗan Samu, ɗan Annabi Nuhu alayhi salam. Dama ni nan kai nake jira domin ne maka bishara da cewa buƙatar ka za ta biya ta zuwa taskar Annabi Suleiman. Ko da Maliku Saif ya ji wannan batu sai ya cika da mamaki, sai ya nufin ya tambaye shi yaya aka ya san shi. Kafin ya buɗe baki ya tambaye shi, sai mutumin ya ce, Ubangiji maɗaukakin sarki cikin ƙudurarsa shi ya sanar da ni kai ta hanyar shehinka Annabi Halliru alayhi salam. Daga nan sai Maliku Saif a zuciyarsa ya kuma nufin ya tambaye shi labarinsa. Kafin ya furta sai mutumin ya ce, ni suna na Sadu, kuma asali na ni mutumin ƙasar Jamhas ne. A lokacin da uwata ta haife ni da ita da ubana da suka ganna haka babu hannuwa babu ƙafafu, sai mahaifina ya damu da wannan lamari, sai ya ce da mahaifiyata, yanzu wannan yaro ni dai ina tsoron jama'a su gan shi domin sai mu zamto ababen aibatawa. Abin da ya fi gobe idan gari ya waye kashe shi zan yi, mu binne shi mu huta da shi. A wannan lokacin da mahaifiyata ta ji haka sai ranta ya ɓaci, saboda ba ta so ya kashe ni, amma saboda tsoron kada ta bayyana rashin amincewarta ya halaka ta da ni baki ɗaya, sai ta amsa masa. Bayan da dare mahaifina ya shiga wurin barcinsa ya kwanta yana bacci, sai mafarki aka ce da shi kada ya kashe ni, gobe da safe ya ɗauke ni ya tafi da ni bakin kogi, ya tsaya zai ga wani ɗan ƙaramin jirgi ya zo, sai ya shiga tare da ni jirgin. Jirgin zai juya ya ta tafiya kan ruwa har zuwa wata gaba. In ya je gaɓar ya sauka ya aje ni, ya komo ya hau jirgin zai dawo da shi har inda ya hau. Gari na wayewa mahaifina ya gaya mahaifiyata abin da aka gaya masa a cikin barcinsa. Bata ji wannan magana sai ranta ya fari da jin an ce kada a kashe ni. Cikin hanzari ta yi min wanka ta sanya min tufafi masu kyau. Mahaifina ya ɗauko ni ya taho da ni bakin kogi. Da zuwan sai iske wannan jirgi kamar yadda aka gaya masa a mafarkinsa. Ya shiga yana rungume da ni, jirgin ya ta tafiya sai da ya zo nan gaɓar. Da zuwansa mahaifina ya fito ya kawo ni nan cikin wannan kogon ya ajiye ni, ya sanya wannan dutsen ya toshe ƙofar kogon, domin shi a tunaninsa shi kenan mutuwa zan yi. Ubangiji mai iko bisa komai da kowa, mai baiwa ga wanda ya so daga cikin bayinsa, mai iko bisa mutuwa da rayuwa. Tun daga wannan rana da mahaifina ya kawo ni nan, yau shekara ta 700 kenan a nan. Ubangiji ya raya ni, kuma tun da nake nan tsawon waɗannan shekarun ban taɓa ganin wani mutum ko aljan ya zo nan ba sai kai. Kuma Ubangiji ya ƙaddara ni zan sanar da kai yadda za ka yi ka haye ruwan nan ka tafi zuwa buƙatarka. Sannan kuma ina mai sanar da kai cewa ni kuma yau kwanaki na a duniya sun cika. Da daddaren nan zan mutu. In na mutu kai mun wanka, ka duba ƙarƙashin shimfiɗan nan da nake kwance daga ɓarin dama, za ka ga turare, ka ɗauka ka yayyafe gawata da shi. Sannan ka duba daga ɓarin hagu, za ka ga likafani, ka ɗauka ka naɗe ni a ciki, sannan ka ajiye ni kai tafiya ka kada ka tsaya. Yadda kwa za ka yi ka haye wannan ruwa, za ka yi amfani ne da jirgin Annabi Suleiman alayhi salam. Yadda za ka yi ka samu wannan jirgi kuwa, idan ka ajiye gawata, ka bi saitin inda ka ajiye gawar, za ka ji wata sarƙa ka kama ta ka jawo. Idan ka fito da ita za ka ga wasu ƙananan alluna guda uku, ɗaya na jan dinare, ɗaya kuma na farin ƙarfe ne, ɗaya kuma na dalma ne. Dukkaninsu kowanne akwai zanen hatimin Annabi Suleiman a jikinsu. To bayan ka ɗauko waɗannan allunan, ka ɗauki na farin ƙarfen ka jefa shi cikin kogin, ka tsaya za ka gano jirgin ruwa ya taso saman ruwan ya zo gabanka. Sai ka shiga cikin jirgin, za ka ga wani mutum na dalma tsaye a cikin jirgin, sai ka rataya masa waɗannan allunan a wuyansa. Kafin ƙifta ido jirgin zai haye da kai. Idan ka je waccan gaɓar ka sauka, sai ka cire waɗannan allunan daga wuyan wannan mutum mutumin, sai ka binne su a gaɓar kogin, kada ka yadda ka tafi da su. To ka ji wannan shine abin da zan gaya maka. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin wanda ya fasara wannan littafi Maliku Saif ɗan sarki zai zana na biyar, Aliyu Abubakar Sharfaɗi, mai gabatarwa Muhammad Umar kai gama ki muku sallama, ku huta lafiya.